Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin na wadiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba. Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin na wadiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma. Mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na aikace-aikacen wannan tasha na ci gaba da faɗakar da ku kan ababen da kan zo su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a wannan makon za mu duba wani batu mai matuƙar muhimmanci, wato batun hukuncin nan da kotun ƙoli ta yi ba da jimawa ba, wanda ya tabbatar da ba da wato incin gashin kai musamman ɓangaren kuɗaɗe ga majalisun ƙananan hukumomi da ke faɗin tarayyar ƙasar nan. La'akari da muhimmancin da ke ga wannan batu da kuma yadda batun ya karɓi wato jinjina da kuma wasu masu suka al'amarin, muka ga ya dace mu gayyato masu ruwa da tsaki ko kuma masana domin yin fashin baƙi game da abin da wannan hukunci ke nufi da kuma tasirin da ake sa ran zai yi ga tafiyar da majalisun ƙananan hukumomi a Najeriya. Domin tattauna wannan batu yanzu haka kai tsaye a ɗakin mu na watsa muku shirye-shirye. A ɓangare na na dama ina tare da wani ƙwararren lauya, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Barista Bello Idris Galadi. Barista, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
A ɗaya ɓangaren kuma ina tare da malami a ɓangaren kimiyyar siyasa na jami'ar tarayya da ke nan Gusau, Dr. Aminu Idris Gusau. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Na gode ƙwarai, Malam Jamilu.
To da su ne za mu tattauna wannan batu, kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, idan muka yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku damar ku kira waya ku ba da taku gudunmawa kan wannan batu da za mu tattauna a kai. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A Dokta, bari in soma da kuma in ce barista, bari in soma da kai tunda batu ne na shari'a. Kamar yadda na faɗa a matashiyar shirin, a 11 ga wannan wata na Julai ko?
Eh.
Kotun ƙoli ta yi wani hukunci wanda ya samu jinjina daga masu ruwa da tsaki daban-daban a Najeriya da ma wajenta. Hukuncin da ake ganin zai baiwa majalisun ƙananan hukumomi a Najeriya 'yancin gashin kai musamman ta ɓangaren kuɗaɗe. Shin me wannan hukunci ke nufi?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi matashiya, shi wannan hukunci da ita babbar kotun ɗaukar ƙara ta ƙasa wadda ake cewa Supreme Court ta yi ranar 12 ga watan 7 hijira ta 2024. Ƙara ce wadda ita shi babban ministan shari'a na ƙasa kuma Attorney General, babban lauyan gwamnatin tarayya ya shigar a madadin gwamnatin tarayya, wadda ya yi ƙarar gwamnatoci na jihohi su 36 na ƙasar nan.
Babban lauyan gwamnatin
Dama kamar yadda watakila ka sani, ita ƙara wadda ta shahi gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, to kundin tsarin mulki na ƙasa ya ba da dama cewa ana iya shigar da ita a mataki na farko a gaban kotun ɗaukaka ƙara.
Kai tsaye.
Kai tsaye.
Shi ne abu na farko da ya kamata a ce mutane sun sani. Daga wani zai yi mamaki ya ce to ya aka yi Yadda ya saba a fara daga High Court, daga High Court A je Court of Appeal, da Court of Appeal a je Supreme Court.
ba a fara da kotu ta ƙasa ba? Court of Appeal. a je Supreme
Kawai ya ga an je kawai kai tsaye Supreme Court. Shi kundin tsarin mulki na Najeriya shi ya ba da wannan damar cewa duk abin da ya shafi gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, to ana iya zuwa kai tsaye Kotun ƙoli domin ta fassara.
kotun ƙoli.
To ƙarƙashin wannan damar ce ita gwamnatin tarayya ta shigar da wannan ƙara, ta ƙalubalanci waɗannan gwamnatocin jihohi guda 36, tana so a fassara mata wasu abubuwa da dama. Uku daga cikin abubuwan waɗanda ni a fahimta ta suka fi muhimmanci shine abin da ya shahi ruguza ɓangare na ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi suke yi. Ita gwamnatin tarayya tana so a fassara mata shin wannan abu da suke yi na ruguza majalisun ƙananan hukumomi, shin ya yi daidai da doka ko bai daidai da doka ba.
majalisun ƙananan
Sannan abu na biyu kuma tana son a fassara mata shin ko ya dace a ba da kuɗi na zartarwa, abin da ake cewa allocation, ga waɗanda ba su da zaɓaɓɓen shugabanni ta fuskar zaɓe ingantacce.
na ƙananan
Yawwa, shine na biyu. Sannan na uku, shin ya kamata a ba da kuɗin ƙananan hukumomi kai tsaye gare su? Su wannan shi su akwai abubuwa da dama, amma dai ni a fahimta ta waɗannan su ne suka fi kowaɗanne Muhimmanci.
suka fi muhimmanci.
To kuma ita kotu da ta bayan an saurari kowane ɓangare, an saurari ɓangaren gwamnatin tarayya, an saurari ɓangaren su gwamnatocin jihohi, shi da ta yi wannan hukunci ɗin wanda ta ba da kusan dukkan wannan roƙo da ita gwamnatin tarayya ta shigar. Wanda ya buɗe babi kamar yadda ka ce na wani sabon al'amari na abin da ya shafi tsarin yadda ake tafiyar da wannan ɓangare na ƙananan hukumomi. Kamar yadda ka sani, sashe na 7 na kundin tsarin mulki na ƙasa shi ya tanadi kan wannan ɓangare na ƙananan hukumomi. Sannan ya ce a tabbatar da samuwarsu da tabbatuwarsu da ingancinsu da kuma nagartarsu. So duk wani abu wanda ya ci karo da wannan tsarin, to ana ganin kamar tarnaƙi ne ga tabbatar da wannan ɓangare nasu da kundin tsarin mulki ya ce a tanadar. To, kamar yadda ka sani, akwai ƙoƙari da aka yi ta yi a lokutan baya. Na baya bayan nan shine lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk wanda yake bibiyar yadda ya shigo, ya san ya shigo da zimma ta son gani ya gyara wannan tsari na ƙananan hukumomi. Ka san an gyara ga kundin tsarin mulki na ƙasa, sannan aka samar da wata executive order wadda ta ba su 'yanci nasu na ƙashin kansu, baya ga shi abin da yake dama akwai shi ƙarƙashin kundin tsarin mulki. So kaga duk wannan yana nuna maka cewa yana da manufa ta son ya ga ya gyara wannan tsarin, ya ga ya canza mishi fuska daga yadda yake, ya ga ya samar da wani abu wanda zai sa tsarin ya aiki yadda ake buƙata. To amma Allah cikin ikon shi duk wannan yunƙurin da ya yi, sai abin bai samu nasara ba. To shi yasa kaga yanzu sai abin sai ya ba da wata, sai mutane sai ya zama suna da zumuɗi da farin ciki da murna tun da gashi shugaban Muhammadu Buhari ya yi abin bai yi ba, amma gashi cikin ɗan lokaci ƙanƙani wannan sabon shugaban ƙasa ya zo cikin shekara ɗaya, Allah ya taimake shi ya samar da Ya tabbata.
Abin ya tabbata.
To shine sai wannan zumuɗi ɗin da kuma mamaki da kuma jin daɗi da shauƙi da mutane suke da shi na ganin an farfaɗo da wannan tsari ɗin na ƙananan hukumomi, shi yasa sai mutane suka ji daɗi kuma suka yi na'am da wannan al'amari ɗin.
Barista, za mu zo gare ka mu ji dalilin da yasa ko abin da yasa kake ganin a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan abu bai tabbata ba. Bari mu koma wajen shi dokta. Dokta, bari mu soma da jin meye ra'ayinka game da wannan hukunci na kotun ƙoli.
To, Malam Jamilu, ra'ayina yana ganin ba zai saba ma na mafi yawancin mutanen Najeriya ba, waɗanda suke gani kusan tsawon shekara 20 da aka yi ko fiye da shekara 20 da aka yi ana gudanar da demokradiyya, musamman a wannan zangon na jamhuriya ta huɗu, cewa an murƙushe da kuma yi ma ƙananan hukumomi kisan gilla. Kuma ko da yaushe abin da muke ta gani shine manufar ƙananan hukumomin shi kanshi dan me aka kafa ta. Makasudi dai shine a samar da wata gwamnati da za ta je kusa ga al'umma ta saurari koke-kokensu kuma ta yi Aiwatar da abubuwan da ba su fi ƙarfinta ba a abin da ya shafi mataki na karkara.
Mm.
To kaga idan ka yi haka kenan, ka ga cewa manufa guda biyu ce.
Na'am.
Na farko dai a inganta rayuwar al'umma, na biyu kuma ya kasance an ja gwamnati kusa ga al'umma domin a ji ƙorafe-ƙorafensu.
Mm.
To sai kasance duk tsawon lokacin da aka fito, wato tsarin ana kiran shi tsari na ƙananan hukumomi, amma ya saɓa ma tsari da muka sani na ƙananan hukumomi a aikace da zahirance.
Mm. Mm. Na'am.
Kar ka manta, tsari na ƙananan hukumomi tsari biyu ne.
Mm.
Akwai tsari da muke kira deconcentration, wanda tsari ne na kantomomi da kuma naɗa shugabanni da za su kula da wasu yankuna musamman na karkara.
Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai tsari da muke kira ake yi ta hanyar abin da muke kira devolution.
Mm.
Wato shi idan kai shi ta hanyar devolution, to ƙarfi ne za ka bayar ga ƙananan hukumomi kuma kasance doka ta tabbatar da su a matsayin matakai na gwamnati.
Mm. Mm.
Waɗanda ba wai matakai ne na gwamnati ba kawai, a'a, sai ka ba su 'yanci na cin gashin kansu siyasance da kuma abin da ya shafi kuɗance.
Mm. Kamar yadda aka ce masu executive chairman.
Chairman.
Eh, a turanci.
Shi yasa idan ka duba za ka ga ai matakan gwamnatin na guda uku dokar ƙasa ta samar da su.
Mm. Mm. Na'am.
Ɓangaren mataki na gwamnatin tarayya sai aka musu wani abu da ake kira exclusive powers ga ayyukansu waɗanda su ɗaya adda hurumi su yi su.
Mm. Mm. Mm.
Sannan aka zo ga ɓangare na jihohi, sai aka samar musu da abin da ake kira concurrent powers.
Mm. Mm.
Waɗanda gwamnatin tarayya na iya shigowa, gwamnatin jiha na iya shigowa.
Mm. Suna iya haɗaka.
Abin da ya shafi ilimi, ruwan sha, lafiya da sauransu.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan aka zo aka samar da mataki na ƙananan hukumomi, aka samu musu abin da ake kira residual powers.
Na'am.
Wato ma suna da wasu ayyuka da ya kamata su yi musamman a yankunan karkara.
Mm. Wasu 'yan ƙanana dai waɗanda ba su kai ga Mm.
Samar da ɗakunan shan magani, ƙananan hanyoyi waɗanda ba su fi ƙarfinsu ba. Sannan ma'ana shi ne kamar yadda na ce farko, shi ne a tabbatar da gwamnati ta je kusa ga jama'a domin ta ji ƙorafe-ƙorafensu.
Na'am.
To sai kasance wannan tsari wani sashe na dokar ƙasa ya ɗauki wannan tsari ya soka shi aljihun gwamnoni.
Mm.
Idan ban manta ba tsari sashe ne na 162 ƙaramin sashe na shidda wanda ya samar da abin da ake kira State and Local Government Joint Account.
Mm. Mm. Mm.
Sai aka ce kuma duk da yake kamar sashen da barista ya kawo na cewa dokar ƙasa ta yarda su yi zaman su a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta.
Wato asusun haɗaka. Mm.
To kuma sai aka ce to kuɗaɗen su da za a ba da su, za a ba su na gudanarwa kuma za a ba da su ne ta hanyar jihohi.
Mm. An yi ba a yi ba kenan.
Kaga
Na'am.
misalin da nake bawa ko da yaushe shine sai a ce yau mahaifinka ya maka aure amma kuma da kai da matar kullum shi ka ci da ku.
Na'am. Mm.
To ina 'yanci yake?
Mm. Da saura.
So kaga kuma dokar ƙasa ta samar da cewa waɗannan matakai na gwamnati guda uku suna iya haɗa kai su gudanar da ayyuka tare, amma ba wani wanda zai zama ɗan bautar wani, ba wanda zai bautar da wani.
Mm. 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 Na'am. Mm. Kowa dai yana cin gashin kanshi.
Kowa yana da nashi.
Na'am.
Kar ka manta idan ka san gwamnatin tarayya a mataki na tarayya muna da majalisar ƙasa, a mataki na jihohi muna da majalisa ta jihohi, a mataki na ƙananan hukumomi muna da majalisar ƙananan hukumomi waɗanda har dokoki suna yi da ake kira bylaws.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Kansiloli kenan. Ƙwarai. Mm. Na'am.
So kaga ba komai ba ne da shi ne tsari na federaliya ya tabbatar ma kowa da 'yancin shi da kuma cewa akwai al'adu mabambanta.
Mm. Mm.
Cewa idan aka samar da waɗannan majalisun za su yi dokoki da bisa ga la'akari da yankunan su da suka fito da kuma al'adunsu.
Na'am.
To sai kasance yau an rushe duk wannan tsari.
Mm.
Kamar da barista ya ce, na ji daɗi ƙwarai maganar da ya yi.
Mm.
But ni ina ganin akwai an gudu ba tsira ba.
Mm.
Wannan samun 'yanci kai da ƙananan hukumomi suka yi na la'akari na kuɗi bai isa ba fa.
Mm. Mm. Za mu zo ga wannan, Dokta. Amma kafin nan, barista, Dokta ya yi wata matashiya game da sashen nan na ɗari da sittin da biyu, ƙaramin sashe na shidda, wanda ina ga masu ma suka wannan hukunci na kotun ƙoli, musamman ƙungiyar nan mai fafutukar kare rajin abun nan na Yarbawa Afenifere, sun buga misali da wannan sashe na cewa yana nan a kundin tsarin mulkin ƙasa.
Da 62, ƙaramin sashe na shida.
Kuma wannan sashe ba garan bawul an kai ga kundin tsarin mulkin ƙasa aka cire shi ba. Don me kotun ƙoli za ta zo ta yi wannan hukunci wanda ya saɓa ma tsarin mulkin ƙasa kai tsaye?
Ka san shi sashi na 35 na kundin tsarin mulki na ƙasa da sashi na 36 ya ba ɗan ƙasa dama ya faɗi abin da ra'ayin shi akan kowane al'amari.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da Afenifere da duk wani ɗan Najeriya yana da dama ƙarƙashin waɗannan sashe ɗin guda biyu da na faɗi ya faɗi abin da Albarkacin bakin shi na yadda yake ganin abubuwa suna tafiya.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma ni a fahimtata babu takon saƙa tsakanin abun da ita kotu ta yi da abun da wannan sashe na 162 ƙaramin sashe na 1 zuwa na 8 suka ce.
Na'am.
Ita kotu ba ta doka. Ita kotu, babban aikin kotu shine ta fassara doka. Ita majalisar dokoki ita ke doka.
Na'am.
Ita majalisar zartarwa ita ka zartar da doka. Ita kotu abin da take yi, in aka ce shin ga mu mun zo kotu, muna son kotu ta fassara mana shin Jamilu Ibrahim dokta ne ko ba dokta ba ne. Kaga dama akwai magana Jamilu Ibrahim cikin doka. Amma in aka zo kotu ana son kotu ta fayyace shin dokta ne ko ba dokta ba ne. Sannan dokta ɗin nan ma da kotu da doka ta faɗi dokta ne, shin wane irin dokta na likitanci ne ko na aji ne? Mun zo kotu don kotu ta fassara mana. To abin da ya faru kenan. Su abin da suka je kotu, ita gwamnatin tarayya abin da ya kai ta kotu tana son a fassara mata wannan sashe na 162 ƙaramin sashe na 1 zuwa ƙaramin sashe na 8 na kundin tsarin mulki na Najeriya, wanda ya ba da dama na a yi haɗaka ta kuɗi. Cewa shin shi wannan sashe ɗin su gwamnoni ana tuhuma cewa suna fatali da abin da ya sa aka samar da wannan sashe ɗin. Abin da ake nufi shine su ƙananan hukumomi an samar da wannan sashe ne don a tausaya musu, a rage musu zirga-zirga. Wannan ina faɗa maka abin da ita hukunci ita kotu ya ce.
Na'am.
Na karanta hukunci ɗin na alƙalan dukansu.
Na'am.
Sannan na karanta shi ya haiso shidda.
Na'am.
Misali tun daga farko har ƙarshe. Ba na karanta sosai sosai, na fahimci duk abin da suke nufi.
Na'am.
Su abin da suke cewa an samar da wannan sashi ne don a tausaya ma su ƙananan hukumomi daga zirga-zirga ta zuwa an so kuɗi duk wata.
Na'am.
Shi yasa aka ce to ita jiha in ta je sai ta anso da nata da na ƙaramar hukuma tare.
Tare.
In ta zo kaga abin da ake tunani in tun da kamar 'yar saƙo ce.
Yawwa.
Akwai bambanci tsakanin, yawwa, akwai bambanci tsakanin joint ownership da joint possession.
Na'am. Joint account.
Ka gane?
Possession, na'am.
Yawwa, joint ownership in misali yanzu da a ce kuɗin na gwamnatin jiha ne ita kaɗai.
Na haka sai abin da ta yi musu.
Sai abin da ta yi musu. To amma tun da kamar ita kotu shin ana son ta fassara shin su ita jiha matsayin 'yar saƙo ce ko matsayin kuɗinsu ne su biyu.
Tun da wajen rabawa za a ce ga na jihohi ga na ƙananan hukumomi.
Yawwa, yawwa, to shine kawai inda ka fahimci wannan to ba wata ba ka da sauran ruɗani cikin abun.
Na'am. Na'am.
Shin ita za ta anso kuɗin ne a matsayin 'yar saƙo ita gwamnatin jiha ko dai a'a za ta anso ne ta riƙe su ta
Na'am.
Matsayin nata.
sarrafa su? A'a, ba matsayin nata ba, ta riƙe su. Abubuwa guda uku ne ake magana: ansowa, riƙewa da sarrafawa.
Sarrafawa.
Da sarrafa.
Ka gane?
Na'am.
Ansowa, riƙewa da sarrafawa.
Sarrafawa.
Shine ita Supreme Court, ita babbar kotun ƙoli ta ce a'a, abin da ɗai wannan sashe ya bata dama shine ta anso. In ta anso wajibi ne ta ba da.
Ta bayar.
To in ya zama kuma bata badawa, to kaga babban abin da yasa aka samar da wannan tsarin kaga bai samu ba kenan.
Bai samu ba.
Saboda haka sai ta ce to in ana baka saƙo baka kaiwa, to kaga ba buƙata a ci gaba da baka saƙo.
A shiga da baka ƙwarai.
A ba mai abu da kai ne.
Ka gane?
Kai tsaye.
Yawwa, shine ake magana fa, ba wani abu nan ba ne. In ana baka saƙo baka kaiwa, to wai don taƙama kawai doka ta ce a baka.
Na'am. Eh, mm. Mm.
Ba shi kenan, a'a, su sun kalli abun fiye da yadda kake tunanin shi.
Mm. Tun da kaiwa ya hi baka muhimmanci.
Eh, yawwa, kaiwa ya fi baka. An ce ne a baka don a samu sauƙi don abin ya kai ga wanda ake so ya kai.
Mm. Mm. Na. Mm.
To amma in an baka ɗaya, an baka biyu, kamar da suka ce an shekara 20 ana badawa ba a kaiwa.
Mm.
Ka gane? Ba ina abun nan ba ne, ina faɗin ni yadda na fahimci abun.
Mm. Eh, ƙwarai.
Ka fahimta?
Na'am.
To su suka ce to tun da an ba da ba a kai ba, to bai yiwuwa a ci gaba da badawan da don ƙarƙashin don a yi ma shi wannan sashi ɗin biyayya.
Mm. Mm. Ba a kaiwa. Na'am.
Saboda haka su a tunaninsu tun da wannan saƙon da ake son a kai can bai kai ba, saboda haka dole a nemi wata hanya wadda saƙon zai kai don a kare mutuncin wannan sashe na 7 da kundin tsarin mulki na ƙasa da ya ce a samar da wannan tsari na ƙananan hukumomi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Masha.
Insha Allah. To bari in cira ta ga abin da na so in tambaye ka kafin in koma ga dokta, shine batun za a ce asasin da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Buhari ta kafa na cimma wannan matsaya da ake akai yanzu. Shine tun kamar yadda ka ce akwai executive order da ya kattaba ma hannu na ga tun shekara ta 2019, wadda ita ma tana da zimmar baiwa su mai son ƙananan hukumin 'yanci a ɓangaren kuɗaɗe. Shin me hana wannan doka ta yi aiki?
Wato abun da na farko dai yana da kyau ka fahimci nomenclature na tsarin tafiyar da shugabanci na Najeriya.
Na'am. Na'am.
Yau da gobe, yau da gobe ya ba gwamnoni ƙarfi fiye da ƙima. Sannan wannan ƙungiyar tasu kuma ita ma tana da ƙarfi fiye da ƙima. Kusan duk abun da ka ga ya fi ƙarfinsu, to ba ƙaramin al'amari ba ne. Suna haɗa kansu duk lokacin da ya kamata su haɗa kansu. Sannan duk abun da suke so sun san abun da suke so kuma sun san yadda za su yi su samu abun da suke so.
Na'am.
To wancan lokacin, kamar yadda na ce ni ta fahimta ce, na fahimci body language na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da wannan zimma. Kaga da su da judiciary da legislature, ɓangaren majalisa, ɓangaren local government da ɓangaren
Wannan fannin gwamnati.
Shari'a.
Shari'a.
shari'a. Ya zo da zimma ta son ba su 'yancin kansu na abin da ya shafi kuɗi. To amma kamar yadda na gaya maka, abin sai an yi kaman kaman za a je sai a dawo.
Ana yi.
To shi yasa ko yanzu ai, ko yanzu, ko yanzu ina da kyakkyawan fata da kyakkyawan manufa da roƙon Allah ya sa abun da aka sa gaba na samar da wannan ci gaban ya tabbata.
Ba kai ƙarshe ba ƙila. Na'am.
Domin abin da nake son ka gane, lokacin da muna ƙanana, sadda local government tana aiki lokacin take aiki, tana amsa sunanta.
Tana amsa sunanta.
Mahaifina yana aiki local government, ina tunawa.
Na'am.
Wancan lokacin ba wai shekaru da dama ba fa, shekara 20, shekara 25 zuwa 30.
Na'am.
Ba ka buƙatar kai yanzu kai in kana chairman na local government, ba ka buƙatar ganin gwamna akan komai. Sannan da wani ɗan kwangila, da wani mai neman aiki, da wani mai son wani taimako, da wani mai son hanya, da wani mai son kwakwara, da wani mai son tallafi na noma, da wasu masu matsala ta tsaro, ba ka buƙatar sai ka ga gwamna. Kai in kana chairman ma sai ka yi shekarar ka 4 har ka gama baka ga gwamna ba don baka da matsala da shi.
Don ba ka da buƙatar.
Baka da matsala da shi. Sannan duk mutanen kansila ba su buƙatar ganin gwamna. Kansilan su shine chairman ɗinsu, shi kuma chairman ɗinsu shine gwamnansu. Saboda yana da ƙarfi da kuɗi da komi da komi na tafiyar da local government.
Na'am.
Amma a hankali a hankali aka mai da ita saniyar ware ta zo ta lalace. To ina son a ce an wayi gari ta dawo da ƙimarta da 'yancinta da lafiyarta da ranta yadda ya kamata.
Da wannan matsayin da ke da shi da.
To amma an sare maciji, an kashe maciji ba a sare kanshi ba.
To.
Yanzu in aka ce kamar yadda shi hukuncin ya ba da cewa kuɗinsu a ba su kai tsaye. Irin kalan mutanen da suke jagorantar mu a mataki na ƙananan hukumomi, ban ce duka ba, mafi yawancinsu, mafi yawancinsu mutane ne waɗanda ba su ma san ciwon kansu ba.
Na'am. To.
Ba su ma san ciwon kansu ba. Mutum ne wanda bai san bambanci tsakanin hagu da dama ba, aka ɗauko shi ya samu kanshi yau an waye gari shine chairman na local government.
Ya zama shugaban al'umma.
To in ka ɗauko kuɗin mutane don wai kana son wai a'a samar da tsari na local government, aka ɗauko kuɗin mutane gaba ɗaya aka ce an abun nan nashi.
A hannunta mishi. Na'am. An hannunta mishi.
To an kauce ma wata matsala ƙarama, an faɗa ma babba.
An faɗa ma wuta.
Saboda wancan lokacin shi gwamna shi yake tasarrufi. Kaga an samu matsala gwamna za a tuntuɓa.
Na'am.
To yanzu za a zo kuɗin ba su ga gwamna, ba su ga chairman na local government kuma ba a san inda suke ba.
Subhanallah. To eh.
Saboda haka dole ne a samar da tsari da zai samar da shugabanci mutane nagartattu a mataki na ƙananan hukumomi, ya zama mutane waɗanda suka goge, suka san jiya, suka san yau, suka san ciwon kansu, su aka zaɓa wanda za su jagoranci waɗannan abun nan ɗin, ya zama su ne za a damƙa ma waɗannan kuɗi.
Na'am. Waɗanda za su hidda kitse wuta. Za mu zo nan gaba mu ji shawarar da za ka bayar da za a iya samar da hakan.
Okay. Okay.
Kafin nan dokta, kai ma ka ce kana da wani ƙila
Ƙwarai da gaske. Ai ina gaya maka wato a ra'ayina abu biyu ne ya kassara tsarin ƙananan hukumomi a Najeriya.
hasashe zan ce. Na'am. Na'am.
Da wannan sashe da barista ya magana yanzu Da kuma wani sashe na 197 wanda ya ba jihohi dama cewa su samar da hukumomin zaɓe domin gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wancan sashe yana magana ne akan kuɗi, wanga kuma yana sashe ne na magana ne kan siyasa.
Mm. Shugabannin da za su jagoranci majalisun.
Shugabannin da za a sama, sai aka ce to jihohi su za su gudanar da wannan zaɓe.
Na'am.
Ba katsalandan na kowa.
Mm.
Wato nan ne nake ce maka ai an kashe maciji amma ba a sare kan ba.
Kamar yadda barista ce ta wani ɓangaren shi ma.
Tabbas ƙwarai da gaske. Wato barista ya magana ne kan ingancin mutanen da za a kawo su jagoranci al'umma.
Mm. Mm. Kai kuma ingancin hanyar da za a samar da su.
To ni kuma hanyar da za a samar da shugabanni har yanzu ina tabbatar maka ba abun da ya sauya.
Mm. To.
Abun da nake nufi a nan shine mutanen da suka zo suka kassara wannan tsari na ƙananan hukumomi sama da shekara 20, yau kuma su kabba wuƙa da nama wurin gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi.
Mm.
Ina tabbatar maka abin da barista yake ji ma tsoro na ɗauko mutane bara gurbi ruɓaɓɓu, to ba mu gan shi ba a tarihin siyasar Najeriya sai yanzu.
Saboda me?
Tun da wancan tsari ya hana musu, ya haramta musu kuɗaɗe su zo gurin su kai tsaye, ina tabbatar maka abin da za su yi shine za su samar da wani tsari da ya zaɓo wasu yaran su 'yan anshin shata ta yadda duk abin da aka gaya musu shi za su yi, ba abin da al'umma su suke so su yi ba.
Mm. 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 Amma wani sauri ba gudu ba, majalisar ƙasa ko in ce majalisar dattawa ta bayyana ƙudurin da take da shi na ganin an yi gyara kan wannan sashe da kake magana don mayar da alhakin gudanar da zaɓuka mai sun ƙananan hukumi ga hukumar zaɓe ta ƙasa.
Malam Jamilu, wato abin da ta wahalar da shugaba Buhari na ya mai da kuɗaɗen ƙananan hukumomi gare su.
Na'am. Na'am.
Kamar da barista ya faɗi, ƙungiyar gwamnonin Najeriya, wato in kana neman wani association wanda ya fi kowane ƙarfi a faɗin Najeriya shine.
Mm. Mm. Da ka gai gare shi to.
Sannan wannan matsalar yanzu da suke magana, abin da na fahimta, in dai ba irin wannan matakin za a mata ba, in dai mataki ne sai an gyara wannan sashen an anshe ƙarfin gudanar da zaɓuka na ƙananan hukumomi daga hannun jihohi, to na tabbatar maka ba abun da aka yi na ba su domin an ba su wannan 'yanci na kuɗaɗensu.
Mm. Mm. Mm.
Dalili na shine yau ka tambaye kanka Malam Jamilu, sama da jiha 20 a Najeriya ba su da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi.
Ƙwarai.
Kuma abun da yasa yanzu kake ta ganin kowace jiha na hitar da jadawali na cewa za ta yi zaɓen ƙananan hukumomi, saboda wannan hukuncin ne da na cewa kar a ba jihar da ba ta da zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi kuɗaɗen gudanarwa.
Ƙila wanga hukuncin da aka yi. Mm. Mm. Mm.
To kaga kenan yanzu guje-guje suke yi na ƙoƙarin ya za a yi su yi zaɓen ƙananan hukumomi.
Mm. Kada a riƙe kuɗaɗen.
Ina sa gaya maka magana ɗaya, ka sa ido ka gani su wane za a ɗauko su jagoranci jama'a. Kar ka manta ko a halin yanzu da muke da su, wasu kantomomi da aka ɗauka a wasu jihohi, ina tabbatar maka ba wai unguwanninsu ba ko gidajensu, a magana ta abin da ya shafi ilimi da ƙwarewa wallahi ba su iya jagoranta. Sai ka ɗauki mutane 400,000, 500,000, 300,000 ka ce su jagorance su.
Bare a ce sun jagoranci ƙaramar hukuma.
Kuma yanzu za ka ɗauki kuɗaɗensu gaba ɗaya ka danƙa masu.
Mm.
To ma'ana shine yanzu da gwamnoni za su yi zaɓe, ina tabbatar maka ai abin da za su ma gwamnatin tarayya in kin san wata ba ki san wata ba.
Mm.
Sannan abin da yake bani tsoro ga ƙudurin majalisar ƙasa shine kar ka manta idan za a gyaran wannan sashe fa sai an sake kawo ma jihohi, majalisar jihohi shi an samu kashi 2/3, ma'ana sai an samu jihohi 24 su yadda a canza wannan tsari cikin 36.
Mm. Majalisar dokoki na jihohi. Mm. Cikin 36. Mm.
An kar ka manta ko da yaushe ƙungiyar gwamnonin Najeriya wanda take ta kuka a kai shine dole fa a ƙara musu ƙarfi saboda gwamnatin tarayya ta ɗauki abubuwan da sun yi ƙarhinta har da harkar tsaro.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Cewa sai an samar da 'yan sandan jihohi da wasu abubuwa da sauransu.
Na jihohi ƙwarai wanda shi ma yanzu haka yana gaban majalisar.
To kaga to duk wani yunƙuri da zai sa a rage ma gwamnatocin jihohi ƙarfi, to yana tabbatar maka sai da ƙarfin gwamnoni ya ƙare.
Mm. Mm. Barista, me kake ganin mafita game da wannan tsoro?
Wannan tsoro da shi dokta ya faɗi haka take, kuma duk wanda yake bin abubuwan da suke zuwa suna dawowa ya san da nan ne quagmire ɗin, nan matsalar take.
Eh, eh. Mm. Mm. Nan matsala take. Na'am.
Duk can inda aka fito ba nan matsalar take ba.
Mm.
Domin duk shi wannan sauyi ɗin da ake son a kawo, kamar yadda muke ta magana, in ya zama mutanen da za a ba alhaki na shugabantar wannan ƙananan hukumomi mutane ne ba nagartattu ba, to ba a yi, an yi ba a yi ba.
Mm. Mm.
Sannan shi process ɗin da hanyar da za a bi ta a samar da waɗannan mutane nagartattu ita ce kuma ta zaɓe.
Mm.
Sannan shi zaɓen nan in so 10 za a yi shi, inda ya kasance ƙarƙashin tsarin da ake gudanar da shi yanzu ne za a ci gaba da shi, to shi ma an mutu, me ake cewa an mutu ba a tsira ba.
Mm. Mm.
To wajibi ne, dole ne a samar da tsari. Na sha ba da shawarwari ko lokacin da aka yi Constitution Amendment na 20 17 a Sokoto, na ji ina ganin kamar kana wurin.
Na'am. Mm.
Na yi magana kuma na ba da shawara cewa ni a ra'ayina a samar da tsari wanda za a ɗauke zaɓen ƙananan hukumomi a mai da shi ƙarƙashin INEC.
Na'am. Mm.
Sannan ya zama za a yi shi duk Najeriya, a yi shi ɗaya rana tare da sauran zaɓuɓɓuka gama gari.
Da yake. Amma barista, kana ganin INEC za ta yi a tun da yanzu ana ganin nauyin ma da take da shi ya kusan ya yi ƙarhinta?
Ai ba magana za ta iya ba. Ai shi zaɓe gaba ɗaya, ai aikin ta ne ai.
Wai. Mm. Mm.
It's about planning.
Na'am.
It's about strategy ai.
Na'am.
Da sun zauna suka tsara ba abu ba ne wanda bai yiwuwa.
Mm. Na'am.
Ka gane? To ina ta wannan faɗi tashi ɗin wurin ganin cewa an ɗauke wannan magana ta zaɓe na ƙananan hukumomi an mai da shi ƙarƙashin INEC ta ƙasa, kuma ya zama ɗaya rana za a yi shi duk Najeriya.
Na'am. Nauyin. Mm. Mm. Ƙwarai.
A faɗi sakamako ɗaya rana.
Na'am.
Wannan shi zai sa ɗan APGA ya ci, ɗan APC ya ci, ɗan PDP ya ci.
Mm. Mm. Ba yanzu da jam'iyyar da ka mulki ba, duka ita ka share kujerun.
Eh, ba yanzu jam'iyyar da ke aiki ba. Yauwa, eh, kaga duk 'yan siyasa muke, duk muna namu ra'ayi na siyasa.
Eh. Na'am. Na'am.
Amma dai in ana maganar ci gaba to dole a aje maganar siyasa a kalli al'umma a ga menene zai kawo ci gaba.
Mm. Na'am.
To ni a iya fahimta ta wannan shine abin da zai kawo ci gaba, ya zama zaɓen an yi shi bai ɗaya.
Na'am.
To, shi wannan abun duk da muke cewa ko muna so mu yi, ba a yin shi sai an gyara wannan sashe na 197 na kundin tsarin mulki na ƙasa.
Na'am.
An cire wannan aikin na gudanar da zaɓe, an ɗauke shi daga hannun jihohi, an mai da shi ƙarƙashin INEC.
Hukumomin zaɓen jihohi. Na'am.
Sannan shi kuma abun shi kuma ba a yin shi dole dole sai an yi gyara ga kundin tsarin mulki na ƙasa.
Kundin tsarin mulki.
Mm.
Sannan shi gyaran shi kuma ba a yin shi sai an samar da wannan biyu aƙalla biyu bisa uku na jihohin ƙasa,
Mm.
Majalisar jihohi.
na majalisun jihohi sai su yarda.
Wannan na aikin yake.
Nan aiki yake.
Eh.
Tunda in za ka iya tunawa, akwai lokacin da lokacin Buhari, tsohon shugaban ƙasa Buhari, aka ce za a ba da 'yancin gashin kai ga su majalisun jihohin ma.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Aka ce za a ba su 'yancin gashin kai, za a gyara.
Su kansu masu dokokin kenan.
Eh, masu dokokin aka ce za a ba su 'yancin gashin kai, aka ce a yi wannan constitution amendment.
Mm.
Aka zo gaba ɗaya suka ƙi yarda da tsarin.
Suka ce ba sa so.
Kuma ga zahiri su za su amfana da abu.
Suka ce ba su so. Suka ce ba su so.
Mm.
To sun ce ba su so, to me an naka? Su za a ba 'yancin nan. Suka ce ba su buƙata.
To
Wato suna
To yanzu, to
barista.
tara gwamnoni kenan.
eh, suka ce ba su so. Kuma da suka ce ba su so ai maganar nan ta tsaya.
Na'am.
Ko ka sake ji an tada maganar?
Mm, ƙwarai. Ba sake tada ta ba.
To in su an kawo musu ci gaba har ƙofar gidansu sun ce ba su so.
Mm, sun ce ba su, to ina ga.
To ina ga local government?
Kaga.
So ka gan nan aiki yake. To shi yasa yana da kyau a iya fahimta ta kamar yadda ka tambaye ni.
Na'am. Mm.
Ya zama ita gwamnatin tarayya ta fara tunani na okay, to yanzu tunda ita wannan matsalar ya kamata a zama an yi envisaging ɗinta, an yi tunanin za ta faru.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Za ta faru, na'am.
Ka gane?
Mm.
Sai a fara strategy, ana tsare-tsare. Okay, to in matsalar ta faru ya za a kauce mata?
Mm.
Ya za a shawo kanta tunda tabbas tabbas sai ta faru.
Mm, na'am.
To ni a iya fahimta ta abubuwa guda biyu ne nake gani ya kamata a yi.
Mm.
Ni a matsayin tawa shawara a matsayina na ɗan Najeriya.
Mm. Na farko.
Na farko, a ci gaba da wayar da kan mutane musamman su gwamnoni na cewa ba buƙatar sai sun ce a ba su, sai an yi ta jayayya da su kan wannan.
Na'am. Mm.
Su ba da dama ita ƙaramar hukuma a ba ta nata 'yanci.
Mm.
Su kuma a hito da tsari ne da za a inganta abin da an nasu haƙƙi wanda yake hannun gwamnatin tarayya.
Mm. Mm.
Don maganar gaskiya ita gwamnatin tarayya tana musu ba daidai ba fa.
Mm.
Tana toshe musu haƙƙi fiye da yadda kake tunani.
Mm. Don haka ƙila su suka ramawa ga ƙananan hukumomi kuma.
Yau ai haka tsarin yake. Su can gwamnatin tarayya tana musu ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Su kuma sai su yi ma gwamnatocin jihohi ba daidai ba.
Ga ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomi.
Ƙananan hukumomi ba daidai ba.
Na'am.
To in aka tashi aka ce okay, to yanzu abin da za a yi, su yi making abun nan, su yi making case to the federal government, su gabatar da ƙorafinsu cewa suna son a canza revenue mobilization allocation formula ɗin.
Mm. Ƙorafe-ƙorafensu, na'am. Mm.
Abin da aka ba tun da kundin tsarin mulki shi ya faɗi abin da za a ba gwamnatin tarayya, ya faɗi abin da za a ba jihohi, ya faɗi abin da za a ba ita, a canza alƙaluma, a ƙara musu wani abu.
Mm, ƙwarai. To a canza alƙaluma. Mm. Na'am.
In aka ƙara musu wani abu, wannan abin da za a ƙara musu shi zai cike musu gibi na wannan abin da suka rasa, sai ya zama ba su rasa komai ba.
Mm, na wannan da suka rasa. Mm. Na'am.
Tun da dama can ita gwamnatin tarayya kamar da na gaya maka wallahi tana musu ƙarfa ƙarfa.
Mm. Na'am.
Eh, amma in suka nuna sun san kansu, suka samu mutane masana, aka hito musu da tsari kan wannan abun, suka fuskanci gwamnati tarayya da kaga ita Labour, NLC ta fuskanci gwamnati.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Ƙungiyar ƙwadago, na'am.
Yauwa, kaga an ƙara albashi daga 30,000 zuwa 60,000, zuwa 70,000 kai.
Mm. 70. Na'am, ƙwarai.
Kaga kusan 110% kenan.
Ƙwarai.
Kusan 110%.
Ƙwarai. Tabbas.
So irin haka ya kamata a ce sun fuskanci gwamnatin tarayya.
Mm. Mm. Na biyu.
Na biyu, shawara ta biyu shi kuma in gwamnatin tarayya ba shirye take ta yi adjusting na formula ɗin ba yadda za ta taimaka musu ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To.
To su fara making moves ne yadda za a yi mu koma ga fiscal federalism. Abin da a fiscal federalism shine ita gwamnatocin jihohi za su je su nemo abin da suke da shi na albarkatun ƙasa, su sarrafa abinsu, su sai da abinsu, su aje kuɗinsu, su tura ma gwamnatin tarayya 30%. Duk abin da ya rage nasu. Wannan tsarin shine America take bi. Sannan duk ƙasashen da suka ci gaba shine suke bi. Shi yasa zaka ga gwamna ba ruwan shi da shugaban ƙasa, saboda shi ke taimaka ma gwamnatin tarayya, ba gwamnatin tarayya take taimaka mai ba.
Take taimaka mashi.
To amma matsalar da ake samu yanzu, in ka kawo wannan magana, sai mutane sai su ce, to ai kai Galadi, wannan abun da kake magana, yaushe za mu zauna ba allocation? Ai mutuwa za a yi. To in mun mutu, misali, in mun mutu da ɗayan mu na nan, ai babu takaici, Alhaji Jamilu, a ce wahalar da muka sha da rashin ilimi da muka samu da rashin tsaro da muka samu, a ce kuma ɗiyanmu su ma sun taso su samu wannan abu.
Ƙwarai. A ce ɗiyanmu da jikokinmu. Mm, gaskiya.
To don misali an ce an wahala, duk wahalar da za a yi, ina tabbata maka ba ta wuce ta shekara 10.
Mm. Ƙwarai.
Sannan mu yanzu kamar mu irin jihar Zamfara, muna da albarkatun ƙasa fiye da kake tunani.
Ga sunan barkatai ƙwarai. Da za a samu wannan damat.
Da an ce an koma wannan abun nan ɗin, muka wahala shekara 1, shekara 5, shekara 10, bi iznillahi ta'ala da mun fara samun wani albarkacin ƙasarmu ya zama mun gina kanmu.
Mm. Mm. Mm.
To ina gaya maka sai an nemo inda za a kashe kuɗi ba a ma san inda za a kashe don kusan komi an yi.
Dokta, ya kake ganin yiwuwar aiwatar da waɗannan shawarwari a siyasance da barista ya bayar?
Wato barista ina gani is an idealist.
Na
Ka san akwai bambanci tsakanin ya kamata da yadda abu yake da kuma yake iya zama.
na'am. Eh, yake. Na'am.
Tabbas abubuwan da barista ya faɗi abubuwa ne masu kyau.
Mm. Mm.
Amma na tabbatar maka within the Nigerian context ba ɗinsu da zai yiwu.
Kuma sun kamata. Mm. To, saboda me?
Shine saboda siyasa.
Mm.
Na farko dai ɓangarora uku da muke da su na gwamnati.
Mm.
Za ka ce duk sauran matattu ne, marigaya ne, ɗaya kawai ke da rayuwa. Shine ɓangaren zartaswa, da ɓangaren shari'a, da ɓangaren majalisa.
Mm. Majalisa. Mm.
Yau ba wanda ke iya ma ɓangaren zartaswa karan tsaye.
Zartarwa. Mm. Duk abin da su ɓangaren ya ce.
Wato mun ga yadda su suke naɗa shugabanni, duk da yake akwai tsari, amma mun ga da lokaci zuwa lokaci suka yi fatali da tsarin.
Mm. Mm.
Sannan mun ga yadda ake naɗa shugabannin majalisa da ma yadda aka zaɓen su tun farko. Wanda yana gaya maka kamar misalin da ya buga, mutumin da ka kawo mashi ka ce kana son ka bashi 'yanci ya ce bai so, to ya zai ba wani 'yanci? Ka ga wannan? So sai na kalle shi, to wannan idea ce.
Mm. Mm.
Amma a zahirce shi ne ba nan gizo ke saƙa ba.
No.
Kar ka manta, a tsari na zaɓo shugaban ƙasa a mataki na jam'iyya, ba wanda yake da tasiri kamar gwamnoni.
Mm.
Wato in kana son ka zauna lahiya, ka tabbatar da cewa ka samu delegates a zaɓenka na shugaban ƙasa ko na komawa ka zaɓe na karo na biyu, to ka riƙe gwamnoni.
Mm. Ka riƙe gwamnoni.
In baka riƙe su ba ka da kowa.
Mm.
Dan abin da ke faruwa a zaɓen a delegate shine gwamna ake tambaya, "Your Excellency, wa za mu yi?"
Mm. Mm.
Kaga kenan shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa pet ɗin shi na hannun gwamna, to dole ji tsoron gwamna.
Mm. Mm. Mm.
Wato ya samar da wannan political will ɗin, ya ji cewa ya sa ƙasa gaba fiye da ra'ayin shi, to za ka iske ba wanda yake iya wannan cacat.
Mm. Mm.
Wato ita jam'iyya, ka manta da duk abin da ke faruwa a Abuja, jihohi take.
Mm.
Duk abin da ke faruwa a jihohi shine zai faru a mataki na ƙasa.
Mm.
To saboda haka shugabannin ba waɗanda suke tsori, ba waɗanda shugaban ƙasa ke tsoro.
Mm.
Ina tabbatar maka kamar gwamnoni. So kaga samar da wannan tsari na a canza wannan tsari tare da izinin su, mafi yawanci duk lokacin da za a yi samar da canja kundin tsarin mulki na Najeriya, wato ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya mantawa suke da bambancin jam'iyya ko bambance-bambancen da ke da su tsakaninsu na jam'iyya.
Su haɗa kansu. Mm.
Kawai abin da suke kallo shine me zai kare ra'ayin jihohi.
Mm.
Mafi yawanci template ake yi a ba shugabannin majalisun jihohi a ce wanga ku ce i, wanga ku ce a'a.
Kuma haka za su yi.
Kuma haka za su yi.
Mm.
Shi yasa kar ka manta maganar da ka yi, yunƙuri shugaba Buhari biyu yayi na ya samar da 'yanci ma ƙananan hukumomi.
Mm. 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 Mm.
Dan shi lokacin bai ƙarshen ta bai je kotun ƙoli ba.
Mm.
Tunanin bai fahimci cewa ana iya biyo wa ga hanyar da wannan gwamnati ta bi ba.
Ƙwarai. Mm.
Kar ka manta mataki na biyu sai da ya zama da su ya gaya musu ga manufar, suka ce eh ba komai a je a turo.
Ƙwarai. Mm. Sun yadda.
Amma da ƙarshe me ya faru?
Mm.
Bai kai labari ba. Because duk wata barazana da zai sa ka rage wa gwamnoni ƙarfi, ba abun da gwamnoni za su yaƙi da shi kamar shi.
Mm. Wannan ma ana ganin wani mataki ne na ƙoƙarin rage musu ƙarfi da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka.
Yayi.
Eh.
To ta ina zai rage musu ƙarfi?
Wai ma'ana ɓangaren kuɗaɗen.
Bari in baka misali. Ai kusan abin da muke yi Da sunan zaɓe na ƙananan hukumomi.
Mm. Na'am.
Wato yana ganin ko a wasan kwaikwayo aka yi shi an rena maka hankali. Tun daga zaɓo 'yan takarar da yin zaɓen shi kanshi.
Na'am.
Wato ko a wasan kwaikwayo aka yi shi zaka ce daraktan nan bai sa fasaha ba.
Bare a zahirance.
Balle a zahiranci. So kaga kenan kar ka manta akwai jihohin jihar da ke da ƙananan hukumomi 44 da kansulola ɗaruruwa.
Eh, ƙwarai.
Amma na gaya maka aka zo aka yi zaɓe ko da 12 ta an sanar da sakamakon zaɓe kuma jam'iyya guda ta kwashe komai da komai.
Duka. Saboda lokaci.
Wato ana zargi.
Na'am.
Mafi yawanci kafin ma a je zaɓen ƙananan hukumomi tun daga camomi har kansulola gwamnoni sun riga sun rubuta sakamakon zaɓen su.
An riga an ba da sakamako duk da wannan zargi ne. Bari mu cira ta ga shawara ta biyu da ya bayar na kowace jiha ya zan ita ke da cewa game da albarkatun da take da su, sai dai ta baiwa gwamnatin tarayya wani kaso.
Eh.
Me matsalar wannan?
Ƙwarai. Matsalar shi shine ga ƙasa irin Najeriya yana tabbatar maka ƙasar lokaci ɗaya za ta ruguje.
Na'am. Saboda me?
Idan ka kalli ƙasar nan yanzu halin da ake ciki,
Na'am.
akwai jihohin da barista ya yi tunani ƙwarai tunanin cewa ai akwai yiwuwar an kashe wala shekara 10 shekara 15. Akwai jihohin da wallahi in shekara 80 ka ba su kullum baya za su koma.
Subhanallah.
Akwai jihohin da su suna da ready made food. Misali mai ne ake ɗiba kuma za a ci gaba da ɗiba. To na tabbatar ka mataki na farko da zai ci karo da abin da barista yake muradi shine gwamnatocin arewa za su ce, ah to waya za a yi da gyaɗanmu da auduganmu da an ka tono wancan man kuma a ce an ban ma gwamnatocin kudu wancan man. Mu me ka son mu ciki? Mataki na farko kenan da zaka tunkara. Sannan na biyu shine gwamnonin nan ne yanzu ake takaddama da su ko da yaushe suna buƙatar ƙarin ƙarfi. Ina tabbatar maka in ka ba su wannan ƙarfin na cewa su riƙe kuɗaɗen sai da suka ga dama. To ina ganin ba gwamnatin tarayya ba har mutanen su ma sai sun kashe.
To Allah sauke.
Bisa ga la'akari da kalar shugabannin da muke da su.
Allah sauke. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, muna tare da shirin Mai Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon muke tattaunawa game da batun hukuncin kotun koli wanda ya baiwa mai sun ƙananan hukumi a Najeriya 'yancin gashin kai ta ɓangaren kuɗaɗe. Kuma kamar yadda kuka ji, kawo yanzu mun yi matashiya har ma mun shiga cikin lokacin ku na kira. A gurguje bari mu ba ku dama ku kira wannan lamba don ba da taku gudunmawa. Lambar ita ce 08067565663. Ga ta nan akan akwatunan talabijin ɗinku: 08067565663. Wannan ita ce lambar da za a kira don a yi tambaya ko ba da gudunmawa a cikin wannan shiri don amfanin masu kallonmu. To kafin mu soma samun kira, barista, ka ji abin da dokta ya ce game da waɗannan shawarwari da ka bayar, wani hakan kamar su ne mafita game da waɗannan matsaloli da muke hangen ka iya biyo bayan wannan hukunci na kotun ƙoli. A matakin su 'yan ƙasa, wace rawa ka ganin za su iya taka wajen kau da waɗannan matsaloli da ake tunani ko rage kaihinsu?
To, wato ka san ita matsalar duka in ka dube ta da kyau, za ka ga shi kanshi ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwa wurin samun kanmu cikin halin da muka samu kanmu yanzu.
Na'am. Na'am. Ta.
Gudunmuwar da ɗan ƙasa ya ba da ita ce, mun samu kanmu cikin wani yanayi wanda da ka yi ma mutum magana ta abin da zai kawo ci gaba, ya fi son ka ba shi 1,000 ka tafi ka. Na gani lokacin da na yi takara ta House of Reps 2019.
Na'am. Na'am.
In na je ina faɗa ma mutane na cewa ai zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Wani ya ce min barista, na ce, ya ce wanga labarin da kake.
Eh.
Ya ce wanga labarin da kai mutane ba su da, ba
Ba su gane shi.
Ba su gane shi.
shi suka so ba. Eh, sun yi son kawai da ka yi minti 30 kana faɗa musu tsare-tsaren da kake da su.
Eh. Kana dubi. Eh.
Kawai gara ka yi minti 2 ka ba su 100,000 ka taya ka.
Eh, eh, ba su za a raba.
Eh, su raba. Duk sauran bayani waɗannan kuɗin su za su yi musu. To kaga mutane su kansu sun ba da gudunmuwa kenan. So dole dole ne sai mutane sun jajirce sun zo sun riƙa zaɓen mutane nagartattu. Akwai mutane nagartattu waɗanda ba su cikin cycle na siyasa kuma su nuna ra'ayinsu game da siyasa, amma mutane ne na ƙwarai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wajibi ne ya zama an je an nemo su, an zaƙulo su.
In ma tilasta su za a yi su shiga.
In tilasta su za a yi, a tilasta su su zo su jagoranci jama'a.
Na'am. Na'am.
A hankali a hankali idan mutane nagartattu Suka rinjayi mutane ruɓaɓɓu a cikin tsari na siyasa, to dole a samar da adalci, a samar da ci gaba, a samar da tsaro, a samar da abinci, a samar da walwala. Amma barin mutane 'yan kasuwa, mutum ya je ya samo biliyan 1, ya kashe biliyan 1. Kana tunanin kawai ya je ya kashe kuɗin shi ne ga banza, shi bai samu ko sisi? Dole sai ya samu riba. Shi yasa sai abin duk sai koma na kasuwanci. To amma in ya zama ana zaɓen kai dokta, an zaɓe ka baka da ko naira, jam'iyya kama ba wanda ya san da ita, amma dai an yadda da nagartarka. Yana da wahalar gaske, yana da wahalar gaske a ce dokta ya saci kuɗin mutane saboda bai kashe ko sisi ba. Sannan dama can kuma nagartacce ne.
Ƙwarai. Bai da bashin da zai biya, ƙila ma ya ci bashi.
Bai da bashin da zai biya, bai da bashin da zai biya.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sannan su mutane ba su aza mai lalurar da tafi ƙarfin shi ba. Sai ya zama al'umma kawai yake gani.
Na'am.
Kaga babban matsalar da muke fuskanta a Najeriya, musamman, musamman, musamman Arewa.
Na'am.
Za ka ga duk wanda zai zo wurinka a matsayinka na zaɓaɓɓen shugaba, za ka ga lalurar kan shi kawai yaka zo maka da shi.
Ba ta al'umma ba.
Bai zo maka magana al'umma. Shi yasa yau muna magana da wani babban mutum a Abuja satin da ya wuce. Yake ce mini mun kasa samun komi na ci gaba mulkin Buhari shekara 8 da ya yi. Ya ce ko 'yar hanyar nan ma a ce ai maku hanya tun daga Abuja har zuwa Sokoto, ce gashi nan hanya shekara 6 ana hanya ba a gama ba.
Ƙwarai.
Na ce mishi, to yallaɓai, ni ka san abin da na fahimta? Ya ce a'a. Na ce mu a Arewa ba mu da wani force wanda yake fighting for Arewa gaba ɗaya. Duk wanda ka ga ya, duk wanda, na ce mishi yanzun nan in Tinubu misali yana takarar shugaban ƙasa, ya kira wani Bayarabe ko Inyamuri, ya ce zan same ka gida.
Ba haɗin kai.
Na ce mishi kahin ya zo zai tara mutane, manyan mutane. Waɗanda in Tinubu ya zo, tunda sun san ba kullum suke ganin shi ba, za su faɗa mishi abin da suka so da gadar da suke so da abin da suke duk muradunsu na al'umma. Na ce amma shi typical ɗan Arewa in so bakwai zai samun damar ganin Tinubu, to yana da wahalar gaske ya faɗi gada ko ya faɗi titi ko ya faɗi makaranta ko a'a, shi matsalolin shi nashi na kan shi da na iyalin shi, shi in abin da a ci gaba gare shi a bashi kuɗi sa ga aljihun shi. To shi yasa sai kaga su sai su yi mana nisa abin da ya shafi ci gaba. To dole dole sai an yi tunanin irin yadda za a samu mutane nagartattu ya zama su ne aka jagorantar, sannan su kuma mutane su haɗe kuɗinsu ya zama al'umma da ci gaba ake kallo, ba abin da mutum zai samu ya sa ga aljihun shi ba.
Na'am. Masha Allah. Dokta, wannan matsala ta shugabannin ƙananan hukumomi kusan shekaru 20 da suka gabata, kafin shekarun 20 a shiga cikin wannan matsala da za a ce gwamnatocin jihohi sun sanya su cikin aljihunsu. Akwai ƙorafe-ƙorafe ko a wancan lokaci na cewa majalisun ƙananan hukumomin ba su abin da ya kamata. Akwai matsala ta cin hanci, akwai matsala na ma'aikata na bogi. Ka gane? Za a samu shugabannin ƙananan hukumomi da sarakuna waɗanda su ne makusantan a majalisun ƙananan hukumomin sun haɗa kai wajen abubuwan da ba daidai ba a matakin majalisun ƙananan hukumomi. Ya kake ganin wannan karon za a kauce ma waccan matsala?
To, a tabbas, an samu wannan matsalar ƙwarai da gaske matuƙa. Amma dai, ai sai bango ya tsage, ƙadangare zai samu wurin da zai shiga. Ma'ana dai, da mutane ba su zaɓo waɗannan ruɓaɓɓun shugabannin ba, wanda barista yake magana, da sun tsaya sun yi zaɓe bisa ga nagarta da cancanta ba bisa ga la'akari da abin da za a ba su ba. Ina tabbatar maka da mataki na farko kenan na kauce wannan matsalar. Amma duk lokacin da ka maida ƙuri'a ka ta sayarwa, ka sayar da 'yancinka. Duk lokacin da ka sayar da 'yancinka, to ina ganin baka da wata dama ta ka zo ka bi 'yancin, because ka riga ka sayar da shi tun a matakin farko. Yau mun ga abin da suke faruwa, abun baƙin ciki, wasu a rumfunan zaɓe suke ɗaga ƙuri'a su ta sayarwa ce. To kuma daga ƙarshe wai ka yi tunanin wai kana ƙoƙarin ka zaɓo ne shugaba mai inganci. Wato a jamhuriya ta huɗu muka samu mutanen da muke kira political entrepreneurs. Su kawai abin da suka fahimta shine ba zuba jari masana'antu da bankuna ba ne yake ba da kuɗi. Inda ake samun kuɗin da ba a samu ko ina shine wurin siyasa. Ka zuba kuɗi, abokananka su zuba maka kuɗi bisa ga alƙawulla na kwangila da mukamai. Ka zama gwamna ko ka zama ɗan majalisa. Matsala ta biyu shine, kamar da barista ya faɗi, su kansu mutanen, a'a, ba wai ci gaba ne ya dame su na al'umma ba, a'a, ci gaba ne na ɗaiɗaikunsu. Sai 'yan siyasa suka fahimci cewa ai da ka zo ka gina makaranta ta miliyan 50 ko asibiti na miliyan 50, Ina tabbatar maka in ka riƙe naira miliyan 20 ka raba ma al'umma, sai ka fi farin jini da soyuwa gare su bisa ga gina musu makaranta ko asibiti. Wannan shine ƙalubale na farko da bambanta siyasar arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Kar ka mance, tun kafin a zo da magana ta siyasa, tun lokacin da sojoji na riƙe da ƙasar ga, sun ci gaba ƙwarai da gaske abin da ya shafi community project. Communities ke gina makarantu, a ɗauko ɗaya masu hazaƙa a sa su bisa ga zumma na idan kun ka kai kuma dole ku ɗauki wasu.
Ƙwarai da gaske.
Yau za ka iske a kudancin Najeriya akwai makarantu da dama da communities ke riƙe da su da kuma manya-manyan mutanen wannan communities ɗin.
Al'ummomi. Ba gwamnati ba.
Ba gwamnati ba. Amma sai ya kasance yau arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, ya fi komai ciwo da baƙin ciki. Yau ɗan arewa maso yamma ba ka gina mashi asibiti ba ko makaranta ko kwalbati ka gina mashi, ka gina mashi hanya, ƙoƙarin yake abin da yake tunani ƙarshen wata ka zo ka yashe kwatat.
Shi bai da wata gudunmawa da zai bayar kenan.
Bai da wata huɓɓasa, ba da ta gudunmawar da zai bata. Gudunmawar shi shine kullum idan ma baka bashi kuɗi ba to fa zagi za ka sha kamar ba gobe. Ba abin da ya dame shi ba na al'umma, na legacy, abin da bature yake kira legacy na asibitota, kamar abin da muka gani Sardauna sun bari. A'a, sai kasance shi ɗan arewa kaya, a'a, ni dai ba ni in sa aljihuna, matata ta haihu ka bani kuɗi in yi suna, ban da lahiya ka bani kuɗi in je asibiti, zan yi aure.
Zan yi aure.
To shi yasa sai kasance da tunanin masu zaɓen da tunanin shugabannin duk tunani guda ne. Yau da an zaɓe ka cewa wani shugaba na ƙaramar hukuma, wani kwashe mata yake gaba ɗaya zuba yayi sabon zubi. Unguwar da yake zaune ya canza, ya je wata choice unguwa ya gina ƙaton gida, ya sai mai motoci, ya canza ma yaran shi makaranta.
Ƙwarai.
Kaga kenan duk manufar da shugabannin da waɗanda ake shugabanci ba ta raya al'umma ba ce, a'a, ta raya kowa ƙoƙarin yake ya raya kanshi.
Kusan ta zama guda.
Saboda haka sai mun ka zama al'umma kara zube, ba mu san gaba ba mu san bayan mu ba. Yanzu ka diba wannan abin da yake faruwa da baƙin ciki. A arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya aka ware kuɗi ana magana kusan tiriliyan shida da sha nawa. Ana so a yi wannan hanyar da za ta tashi daga Lagos zuwa Port Harcourt, coastal zone. Lokacin da gwamnonin arewa ke ta bunƙasa masana'antu da samar da inganta wuta ta jihohi, yau a arewacin Najeriya in ka zo, ciyar da mutane muke ga azumi, ba su abubuwan sawa, ka gane, da sauransu. So wato akwai abin da ake kira development politics.
Har yanzu wannan shine buƙatun mu ƙwarai.
Shine tunaninmu kullum. Kuma sai mun canja daga wannan tunanin, mun ɗauko wancan na tunanin na al'umma gaba ɗaya da ƙasa, sannan ina ganin za mu canza wannan tsari.
To muna fatar Allah ya sa mu ga lokacin da za a canza wannan tunani don samar da ci gaban da aka daɗe ana ƙoƙarin ganin an samar ko ya tabbata.
Amin. Amin.
A barista, ana nuna man lokacin da aka ɗiban ma wannan fili ya kawo jiki, da me za ka rufe?
To, abin da zan rufe da shi shine shi wannan hukunci da aka yi,
Na.
kamar yadda na ce, ci gaba ne ga demokradiyyar Najeriya, ci gaba ne ga dukkan ɗan Najeriya.
Na.
Sannan duk wanda yake son ganin an samu ci gaba a Najeriya, to abin farin ciki ne gare shi.
Na.
Musamman ni da waɗanda suka sani ina fafutuka na wurin ganin an samar da shi wannan sauyi na ci gaba, musamman abin da ya shafi roƙo na farko da su da ita gwamnatin tarayya ta yi, wanda shi kotu ta bata cewa haramun ne gwamna ya soke majalisa ta dokoki, sorry, ta ƙaramar hukuma.
Na. Mai ƙaramar hukuma na.
In za ka tuna lokacin da Abdulaziz Yari yana gwamna, da ya soke majalisa ta ƙananan hukumomi lokacin mulkin shi, ina ganin 2015, na je kotu da shi, kana tunawa, na kai shi ƙara kotu, muka yi shari'a gaban Justice Kula Aliyu.
Ƙwarai, ƙwarai, ina tuna ƙwarai.
Ni Bello Galadi ba wani ya sa ni ba, ni na sa kaina.
Ƙashin kanka.
Ƙashin kaina, ba na jira wani ya zo ya ce mini, wani ya zo ya ce mini to bari samu haɗa ƙarfi abin nan muyi, ba wanda ya zo.
Tunda kana ganin an yi abun da bai kamata ba.
Ina ji ina gani ba wanda ya zo, dole na je kotu na shigar da wannan ƙara. Muka yi wannan case gaban ita Chief Judge Justice Kola Aliyu.
Na'am.
Aka kada ni. To, lokacin da Matawalle ya hau shi ma ya zo, ka san shi ma ya zo ya soke ƙananan hukumomi.
Ƙwarai, ƙwarai, shi ma ina ga an tai kotu.
Yauwa, shi ma na yi bakin ƙoƙari na tunda ina da kusanci da shi, na in fahimtar da shi cewa ba haka ya kamata a yi ba, kamata ya yi a ɗauki wani mataki ma dai ba wannan ba. Tunda in ka ce ka soke su wani abu ne daban.
Na'am.
Cewa ka sauke chairman na local government kaza daban.
Shi sauke chairman na local government kaza, doka ta baka dama kana iya sauke in yayi ba daidai ba. Amma dai cewa ka rushe su gaba ɗaya shine nake ganin karan tsaye ne ga kundin tsarin mulki na Najeriya. To in kana tunawa, shi ma har na je kotu na shigar da ƙara, Bello Galadi versus Governor Zamfara State. Shi ma muna shari'a gaban Court 5. Tun lokacin da Matawalle ya hau muke shari'a.
Na'am.
Muka je, lauyoyin gwamna suka ce ai ni ban da hurumin shigar da ƙara. Ni a matsayina na Bello Galadi, tun da ni ba chairman na local government ba.
Abun bai shahe ka ba ko kai tsaye.
Eh, ni ba, to ta ina abun ya shahe ni?
Eh.
To Allah cikin ikon shi dai da yake an samu alƙali jajirtacce ya yi watsi da wannan abun nan nasu.
Eh.
Ya ce a shi gaskiya ni ina da dama a matsayina na ɗan Najeriya, a matsayina na ɗan jihar Zamfara, a matsayina na wanda nake ganin an yi ma kundin tsarin mulki karan tsaye, to ina da dama in shigar da ƙara. So maimakon su zo a cigaba da shari'a kuma sai suka yi appeal Sokoto.
Mm, na'am.
Suka ja ni zuwa Sokoto kuma don su ƙara wahal da ni.
Eh.
Muka je Sokoto kuma aka zo shekara 2 ba su zo ba.
Mm, mm.
Muka sake zuwa kotu kuma kotu ta ce ta yi watsi da ƙarar.
Mm.
To yanzu wannan appeal nasu an yi watsi da shi, kamata ya mu sake dawowa nan a mataki na kotu sai mu ci gaba da abun nan.
Na jiha State High Court a ci gaba. Mm.
Amma duk waɗannan maganganu da nake yi na cewa ina son kotu ta haramta ma gwamna soke ƙananan hukumomi da sa kantomomi, duk su ne ita Supreme Court ta yi magana.
Mm. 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 Kotun ƙoli ta yi.
Mm.
So kaga in abin da nake so in ce kenan, ni wannan abu ba sabo ba ne gare ni, na daɗe ina wannan fafutuka.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Masha Allah.
Kuma duk abin da nake yi ina yi ne don a matsayin ba da tawa gudunmawa a matsayina na ɗan ƙasa, shine kaɗai abin da nake iya yi in ba da tawa gudunmawa a matsayina na lawyer.
To masha Allah, muna fatan Allah ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa.
Amin, amin, na gode ƙwarai.
Ba ma mai sun ƙananan hukuma har da su kansu hukumomin zaɓe na jihohin, in kana tunawa duk gwamnan da ya zo sai ya kawar da waɗanda ka jagoranci ya yi nashi.
Eh, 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 ƙwarai, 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 to kaga duk bai kamata ana haka nan ba.
Ƙwarai, ƙwarai. Dokta, a gurguje me za ka rufe da shi naka
Eh.
To a gurguje dai, wuƙa da nama na hannun 'yan ƙasa.
ɓangare? Eh. Mm. Na'am.
Wato demokradiyya abin da ta ba su shine ga cek ga biro, ka rubuta abin da kake so na tsawon shekara 4.
Mm.
So ya rage gare ka, zaɓi gare ka.
Na'am.
Wato matsalar gaba ɗanta a taƙaicen taƙaitawa shine sai mutane sun aje son ransu na ɗaya a matsayinsu na al'umma ɗaiɗaiku, sun ɗauki ra'ayinsu na al'umma, sun zaɓo shugabanni managarta jajirtattu waɗanda ba siyasa suka sa gaba ba, al'umma suka sa gaba.
Mm. Na'am. Sun haɗa kuɗi.
Sun haɗa kuɗinsu.
Na'am.
Amma muddin za a ɗauki kuɗi a ba mai zaɓe ko ya ce a bashi kuɗi ko a bashi kuɗi, to ina tabbatar maka ba abun da wannan zai yi sai ƙara tsadantar da siyasa da demokradiyyar Najeriya, ta yadda duk wani mutumin kirki, mutumin ƙwarai ta fi ƙarfin shi.
Mm.
Kuma mun kama cin mu a wannan hanya.
Sai ai ta ƙara je da kenan. To muna fatar Allah ya kare mu.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin Mai Muke Ciki na wannan makon, wanda ya tsokaci game da hukuncin kotun koli da ta yi ba da jimawa ba da ya tabbatar da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi, musamman ta ɓangaren kuɗaɗe. Godiya ta musamman ga baƙin namu na wannan mako, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Barista Bello Idris Galadi. Barista, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode ƙwarai.
Sai kuma malami a sashen kimiyyar siyasa na jami'ar tarayya da ke nan Gusau, Dr. Aminu Idris Gusau. Dokta, muna godiya.
Na gode ƙwarai Malam Jamilu.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku salamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu tanana.